Manzon Allah ya bashi labari. Huzaifatu bin Yaman. Sai na Umar ya ce, to ka ba mu labarin fitina, me zai buɗe ta? Sai ce sai na Umar, to kai ina ruwanka da ita? Ai kai fitina za ta zo ne lokacin baka. Kuma ma wace fitina? Sai ce eh, annabi ya faɗa masa da kuma har abada. Tun da aka kashe sai na Umar an zauna lafiya? Ba a zauna ba. To ita kuma fitina da bala'i da zai zo duniya, manzon Allah ya faɗi fikihunsa, gwargwadon yadda ka ji ka a cikinta, gwargwadon taɓewarka, gwargwadon nisanka da ita, gwargwadon tsiranka. Banda sauran asbab na fitintunu wanda suna nan bayyanannu ne, wato koma baya a cikin al'umma da matsaloli a cikin al'umma. Kowace matsala yau idan ka je gaban malami masanin Allah, matsala tana faruwa a cikin al'umma, zai ce maka sanadinta kaza ne. Kuma wannan abin da za a daina shi, da al'umma ta samu canji. Yau dai ba ga Najeriya ba, matsalolin da muke gani musamman a yankunanmu na musulmi, ai da yawa wasu daga cikin matsalolin da aka samu akwai isharori na manzan Allah akan sababin afkuwarsu. Ma'aikin Allah ya ce, la tazhar al-fahishatu fi qaumin illa zahara fihim at-ta'un wal awja'u allati lam takun fi aslafihim. Ba a taɓa samun jama'ar da zina za ta bayyana a cikinsu ta zama ruwan dare. In dai zina za ta zama ruwan dare a cikin al'umma, manzan Allah ya ce to annoba za ta zama ruwan dare a cikin wannan al'ummar, da jinyace-jinyace, rashin lafiya kala-kala, wanda a da ba a ji labarin irin wannan jinyoyin sun yawaita a cikin magabata ba. In dai zina za ta yi yawa a cikin al'umma, to jinyar da ba a ji labarin ta a baya ba, manzo Allah ce za ta yi yawa. Yanzu dai gashi jinya kala kala. Mutanen da ina ruwansu da wasu za su ce wai babu wayewa, haka ne babu wayewa. Amma a yanzu matsalolin da ake ciki, za ka ji an ce an tafi da wani Indiya, an tafi da wani Misra, an tafi da ciwon koda, ciwon hanta, ciwon kaza, kansa, ga ta nan kala kala. Ko mutum ya tsere da ya kaja, kowa ka taba ya ce ulsa ce take damunsa. Ulsar babu gidan wanda ke ci sau huɗu sau biyar, babu gidan mai ci sau ɗaya sau biyu, gidan kowa sai ka ji an ce ulsa ulsa. Haka mutanen baya suke ko kaɗan. Haka nan sayyidina Rasulullah ya ce, walam yanqusul mikyala wal mizan, ba za su tauye mudu da ma'auni ba, ba za su tauye shi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce illa ukizu bisinina wa shiddatil mu'na wa sultanin jahil. In dai al'umma ba za su zama adalai ba, in ji ma'aikin Allah, cikin tsarin ciniki da cinikayya, za a siya a wurinka ka auna wa mutum. Wannan ma'aunin ma da manzan Allah ya faɗa, ma'auni ne da zai iya ɗaukar ma'anoni. Wato abin da ake nufi, in dai al'umma ba za su zama masu adalci a cikin amanar da Allah ya ɗora a wuyansu ba. Wannan kuma ba ta shafi shugaba ba, ta shafi dukkan al'umma ne gabaki ɗaya. In dai jama'a ba ta gyaru ba, manzon Allah ya ce wannan al'umma sai Allah ya jarrabe su da fari, ƙarancin abinci, wa shiddatul muna, da yawan yunwa. Ga abincin ana nomawa, ga abincin ana samarwa, amma yunwa za ta yi tsanani a cikin wannan al'umma. Wa sultanin ja'ir, sannan kuma Allah zai jarrabi wannan al'ummar Da azzalumin jagora ko azzaluman jagorori. In dai ba za ku gyara kanku ba, ba za ku gyara ɗabi'unku ba, ba za ku gyara ma'auninku ba, haka nan za ku yi ta noma abinci ba ko kullum yunwa tana damu. Cikin shugabannin ƙasa akwai wani shugaban ƙasa, ina ga shugaban da ya gabata ne, Muhammadu Buhari, ya zo da wani tsari, kuma wannan tsari shine mafi gaskiyar canjin al'umma: Change begin with me. Kai ka canja, kai ka gyara, ni in gyara, dukkanmu mu gyara, to sai ƙasa ta gyaru. Amma matuƙar za mu zauna muna taɗi akan matsalolin Najeriya bayan kai kan nasu haƙƙin iya na shugabanni ne kadai. Na san akwai tunanin cewa ai sai sama ta gyaru tukun na ƙasa za ta gyaru ko? To amma nan manzon Allah ne yake cewa idan na ƙasa suka tauye mudu, to shi kuma Allah zai ɗora musu azzalimai su jagorance su. Haka ma'aikin Allah ya ta faɗan abubuwan da za su faru: ba za ku zama kuna kyamatar junanku ba, ku warware alkawarin Allah da manzan Allah, sai Allah ya ɗora maƙiyanku a kanku. In dai za ku warware alkawarin Allah na haɗin kai da ƙaunar juna, za ku warware wannan alkawarin, ku jefa gasa da gaba da ƙiyayya da juya wa juna baya tsakaninku, ba za ku zama akan tsarin almuslimu akul muslim ba. Manzon Allah ya ce illa sallallahu alaikum aduwwakum, maƙiyansu ko ba yahude ne, sai Allah ya ɗora shi akan waɗannan musulmi. Ba shi ne halin da muke ciki ba? Sai matsala ta taso, sai kowa ya koma masallaci yana alkunutu ana Allah. To ya za a yi Allah ya dabbar ra'incan bayan hanyar da za a yi maganin matsalar ko kuka lalata ta akan yar ƙarar manhajin da ya karantar da ɗabbaka ɗabi'u na ƙwarai a matsayin madubin rayuwa, manhajin da ya koyar da ƙaunar juna da sadaukarwa? Wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana yuhibbuna man hajara ilaykum min qablihim, yuhibbuna man hajara ilayhim wa la yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Ko kuwa Muhammadun Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana. Ka koma wa Allah kana musu. Kwanan nan na yi wata magana, na ce ina mamaki, ina mamaki mutum ya samu wanda yake cewa la ilaha illallah, la ilaha illallah, kuma da gaske ya yadda da la ilaha illallah, amma ya kira shi da suna kafi. Abinda za ka tambaye shi, to idan kana so wannan mutumin ya musulunta, idan kana so ya musulunta, me za na sha da wannan misali. Idan da yau ana taron addini 1000 a garin nan, wannan shi kaɗai ne taron maulidi. Idan ka ce wa mutane da Allah ku kai ni taron masoya manzan Allah, ina za a kai ka? To dan Allah, mutanen da kowa ya yarda su masoya manzan Allah ne, ko baya su? Kowa ya yarda su yan la ilaha illallah ne. Ran alkiyama sai ka ce wa'yancan ne wa'yanda sunansa a wajen al'umma yan la ilaha illallah. Saboda me? Saboda kawai wa'azi ya baka cewa abin da suke kai baka yadda da shi, ko a abin da kake so. Dan na yawan faɗa, ana cewa yan hakika suna abu a dariƙa, suna abubuwa na albasha, ana ganin su suna cewa shewa Allah ne. Su wa'yanda suke zagin ɗariƙa, wa'yanda suke zagin ɗariƙa sun fi kowa jin daɗin ganin wa'yannan mutanen. Sun albasha ne na zagi. Kowa ne yana nan, kowa da baya nan. Kawai a taro a faɗi annabi, kowa ya ji daɗi.
Allah ya kara mana san manzon Allah. Shehi, Allah ya kara muku lafiya, Allah ya maimaita mana, Allah ya kara maimaita mana. Kuma maulidin Kanki ya kafin dangi ƙauyen mai da har garin su ma da Sufiya ba za a daina ba, an yi ta yi kenan in Allah ya yarda duk shekara. Duk halin da muke ciki, in Allah da za a zo a gudanar da shi. Allah ya datar da mu, Allah ya datar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Allahu Akbar.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.